Masu bibiyan Sogiji TV, assalamu alaikum. Kamar kullum, sunana Abdullahi Baba Yusuf, Dan Inyamuri Hausawa. A yau ina so zan yi cokali ne akan mu da muna amfani da social media. Ku yi haƙuri. Da dama daga cikin bidiyo da ina yi, zai ku ga na cika magana akan wanda suna amfani da yanar gizo-gizo. Eto ba komai ba ne saboda ni ma ina yi amfani da wannan gizo-gizo ɗin. Don haka dole ne zai mu ba kanmu shawarwari. Akwai wani bidiyo da na ga wani ɗan matashi yana amfani da social media. Ni ba na riƙe sunansu saboda kun san shekaru sun tafi. Amma wannan matashi an sa rigasa a cikin social media wannan. Idan mutum ya ci rigasan wannan, to an ce zai a biya mata umara. To shi da ya ci rigasan wannan, ya ce ya sadaukar da kuɗin da wannan kujera nashi na umara din saboda a taimaki wani mutum da ba shi da lafiya. Tsakani da Allah, wannan matashi ban san shi. Amma wannan rigasa da ya ji, ya sadaukar da wannan rigasan da ya ci ga wannan mutum da ba shi da lafiya. Kai ma na maka addu'a, Allah taimaki rayuwanki. Allah baka wanda zai taimake ki. Irin abu da ana so kenan a yayin da ana amfani da social media. Akwai bidiyon da na ga kwanan nan na wani mutum wanda ya suna kwana, suna yi barci da matan shi da yaro a kan wani buka. Sun ɗauka wannan abu din sun sa ta a social media. Bayan sun sa ta a social media, cikin ikon Allah, an yi taimako. A yanzu haka sun gina ma wannan mutum gida wanda sun ɗauka da matan da yara din sun kai ta wannan gida din, suna nan har sun siya abinci sun bar shi. An ba matan jarin kuɗin da zai ta yi business. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, kuma irin abubuwan da ana so kenan na cin gaba. Ƙasashen da suka ci gaba suna yi amfani da social media wurin taimakon kai da kai da tallata manufofin addininsu da al'adunsu baki ɗaya. Amma mu a ƙasar mu Nigeria, musamman mu ce Arewa, a maimakon mu yi amfani da damammakin da muna da shi wurin tallata addininmu, tallata al'adunmu, tallata business namu, ba mu da wani aiki. 'Yan mata, zai ku yi jonjolo. Idan kun yi jonjolo, kuna yi rawa, kuna yi dancing, kuna yi dancing da jonjolon wannan, kuna nuna tsiraici. Ba ku da wani aiki sai zage-zage, ku fita wannan TikTok, kuna zagi, wannan kai ɗan gurungudugu, ɗan abu kaza, ɗan abu kaza. Haba, my brother, my brother, my brother, how many times I call you? How many times I called you? So nawa ne na kira ki? Wannan ba girman ku ba ne, wallahi tallahi, ba mutuncin ku ba ne. Ba mutuncin ku ba ne. A yanzu idan kika kallo wannan manhaja na TikTok, yana ɗaya daga cikin manhajojin da ana bin su a yanar gizo-gizo. Menene zai sa ba zai mu kirkiri wani abu da zai mu riƙa taimakon kanmu da kanmu ba? Me zai sa ba zai mu haɗa wani guduman da zai mu zama ko da ƙungiya ne na taimakon wanda ba su da ƙarfi ba? Ya zamanto wurin da yana isar da sako wanda ba zai iya ya kai inda ba zai iya kai. Wanda yana neman taimako akwai su barkatai, akwai marasa lafiya wanda kuɗi kaɗan zai ana neman kuɗin wannan zai a kai shi asibiti a gyara lafiyan shi. Akwai wanda yana nan a kwance a cikin prison, kuɗi kaɗan yana neman a cire shi. Don Allah, ya kamata mu hankalta, mu da muna amfani da wannan social media. Mu gane cewa wannan abu din wani dama ne wanda zai ka isar da sakonka cikin lokaci kaɗan, kuma wani dama ne da zai mu taimaki kanmu da kanmu. A baya, an san cewa wanda suna fim, wani zai ka ga yana da ƙwaƙwalwa, yana da basiru, amma saboda bai samu dama ba, Allah ba zai kai shi wani matakin da zai a san shi ba. Amma yanzu wannan social media, especially TikTok wannan, zai ki ga mutanen da su ba kowa ba ne, amma Allah ya ɗaukaka su saboda advantage, albarkaci wannan social media. So don Allah, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Wannan bambadancin da ana yi, 'yan matan da suna yi jonjolo da trouser, ko kuma su bari jikinsu a waje, ko kuma suna yi kalaman batsa wannan a social media, ku gane cewa hanya wannan ba zai taɓa ɓulle ba, wallahi tallahi. Hanya din ba zai taɓa, wani yanta ba zai taɓa haifar da yaro mai ido ba. Abu din ba ta da kyau, you know, ba zai ka yi ba. Don haka, Mu yi abun da zai mu taimaki kanmu da kanmu, mu yi abun da in Allah ya yarda shi ne zai sa ta sanadiyan wannan watakila mu shiga gidan aljanna. Amma mun tsaya ba mu da aiki, sai in duba wani mutum in kama zagen shi, in wani mutum mai mutunci in kama zagen shi, wannan ma yana da butulci ina zage shi, wancan tana da butulci ina zage ta saboda kawai ta shiga social media. To ina son ku sani, a wannan social media da kuna gani, Allah ne kadai ya san irin mutanen da sun kwance suna kallon abubuwan da kuna yi. Idan kuna yi da kyau, watakila zai ku gan da kyau, in ma kuna kin da kyau din, abu da ka yi shine zai ka girba. A nan zan tsaya. Ni Abdullahi Baba Yusuf, dan Inyamiri Hausawa, ina roƙon ku a ko da yaushe. Muna da YouTube, muna da Twitter, muna da Facebook, duka ku yi searching Sogiji TV. In kun searching Sogiji TV wannan, zai ku gan shirye-shirye daban-daban wanda muna kawowa a wannan shafi na Sogiji TV. Mu hadu a karo na gaba.